Abin da na ga ana yi ni bai dace da ra'ayina ba. Ku ringa la'antar juna ko ku ringa ɗora hotuna na baɗala wanda musulmi bai kamata ya yi wa'annan abubuwan ba. Kuma ai kaga da girmamawa ma misali ya kamata kan su fito suna ƙalubalantar juna su sami irin ɗaya daga cikin irina. Wannan tunanin ya samo shi ne a littattafan Hausa na can can baya yana yaro, shine ya tuno ya amfani da shi.
Mutum ya ini a cikin likafani. Ai tun daga wannan lokacin da na ini har yanzu fa tunanin mutuwa nake.
Yawwa, to kaga amfani na biyu kenan. Kaga Alhaji, kai yanzu banda zancen kuɗi ba abin da yake ranka dare da rana, amma tun da aka yi sa'a wannan abu yake tuna ma mutuwa, ai an samu riba. Sunana Usainu Sule Ƙoƙi. An haife ni a 1956 a wani gari da ake cewa Geza a cikin ƙaramar hukumar Minjibir a wancan lokaci, amma yanzu ta dawo ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Mahaifina malamin addinin Musulunci ne a wancan lokaci, don haka aka yaye ni a Ƙoƙi cikin birnin Kano. To na taso kamar yadda yara suke tasowa a cikin gari. Na yi makarantar allo, na yi makarantar islamiyya ta dare, daga nan kuma na tafi makarantar Ulumiddini ta marigayi Alhaji Sunusi Ɗantata, Allah ya ji kansa. Daga nan kuma na tafi makarantar koyon harshen Larabci ta Kano, wato SAS. To bayan na fara karatu a SAS, sai na fahimci a wancan lokaci idan ka ce kai ɗan cikin birni ne, to akwai wani abu da ake ɗan bayarwa na allowance wanda kai ba za a baka ba tunda ba daga wani waje kake zuwa ba. To sai na nemi transfer zuwa Warure Arabic Teachers College, inda a can sai na faɗi ainihin inda aka haife ni don samu wannan tallafin. To a taƙaice dai rayuwa ta karatu kenan. Na yi makarantar sakandare ta Arabiya, na kuma yi makarantar buzu ta wajen shekara 18. Ina daga cikin waɗanda suka fara gudanar da wasan kwaikwayo a cikin talabijin ta CTV 67, wadda aka kafa ta zamanin gwamna Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, a 1982 zuwa da 83. Wasan kwaikwayon da suka fara gudanarwa shine Zaman Duniya. Ina daga cikin waɗanda suka fara gudanar da wannan wasa na Zaman Duniya. To ana cikin yin haka ne a talabijin, wani lokaci aka gangara NTA Kano, daga nan kuma har aka dawo wasa na kwaikwayo a rediyo. To har ana haka kuma aka haifi abin da a yau ake kira fim. Wannan abu da aka fara da sunan fim an fara shi ne a matsayin sha'awa ba kasuwanci ba, nan ba wanda za ka kai wa ya siya. To daga baya sai aka ga ai za ma a iya siyarwa. To fara wannan wasan kwaikwayo da ni aka fara har zuwa yanzu kuma da ni ake yi. A wancan lokaci an yi wasan kwaikwayo da sunan fim ya kai kusan shekara 10 yana shuhura yana tashe. To amma daga baya ɓullowar wasu abubuwa na abin da ake kira technology a turance, to sai ya kashe wasu abubuwa ya ƙirƙirar da wasu. A wancan lokaci an fara ne da cassette VHS, daga nan aka gangara aka dawo CD da DVD. To daga wannan kuma samar da wayan nan da ta zama gidan kowa akwai, sai ya zama babu cassette, babu DVD, babu CD. Kuma ko wuraren da ake sai da wannan machines ɗin, ina jin guri kaɗan ne za ka tarar da inda ake sai da wayannan abubuwan yanzu. Don haka sai ya zama wasan kwaikwayon ya dawo ko dai YouTube ko kuma gidajen talabijin waɗanda suke da dogon zango a abubuwansu waɗanda Sukan yi amfani da fina-finanmu. Ka san shi kansa addinin ai an yi masa kaca-kaca, ba ma wai fim ba, shi kansa addinin. A lokacin da ina yaro, duk inda musulmi ya ga ana sallah zai je ya yi. Amma yanzu ku ma kun sani, idan ka fito daga can za ka wuce masallaci ɗaya-ɗaya har guda biyar ka tafi wani wanda shi ka fi amincewa da shi. Nan kuma inda ka tafi daga nan wasu ba za su yi a nan inda kayan ba, za su baro su tafi wani waje, kaga an rabu. To saboda haka wannan rabuwa ta shafi dukkanin al'amura na rayuwa, ba iya fim kawai ta shafa ba. Ana fuskantar ƙalubale, ai ba wani abu da za ka yi a duniya wanda ba za ka samu ƙalubale ba. Babu abin da ya fi tsarki ya fi zama na gaske tsaf irin addini. To duk waɗanda aka turo har zuwa namu na ƙarshe alaihi salatu wassalam, ai ka je ka karanta tarihinsa, ya sha haɗuwa da ƙalubale daban-daban. To bare abin da dama ƙagarsa aka yi, ba wani abu ne wanda addinin. To wannan ni shine fahimtata. Don haka masu soke-soke, wasu suna yi a kan layi don sun ga an yi abin da ba daidai ba. Shi kuma ba za ka raba yaro da ƙuruciya ba, domin ma'aikatan mu a hannun yara take. Kashi 85 na masu riƙe da jigon ma'aikatar a hannun yara take. Sannan kuma in ka duba social media, za ka ga abubuwa da yawa da yara suke yi na shirme da shashanci da abubuwa waɗanda bai kamata a gani ba, sun ma fi fim ɗin illa. Da musayan cin mutunci da zage-zage a tsakaninsu ma. To kaga irin wayannan abubuwa, al'umma ba ta lalace ka ware wani ɓangare nasu ka ce su me yasa suka lalace. Mulkin gaba ɗaya ya lalace, kasuwanci ya lalace, komai ya lalace. To me yasa sai fim ne kawai zai zauna bai lalace ba? Saboda haka komai ne a fahimta ta a yanzu ya samu matsala, sai dai a zauna a yi ƙoƙarin gyara al'umma gaba ɗaya, amma ba fim kawai ba. Ni ban samu wani ƙalubale ba, saboda dalili shine, na sha faɗa a kafofin yaɗa labarai. Mahaifina Malam Suleiman Muhammad Inuwa a lokacinsa, Allah ya ji kansa, malami ne. Ni kuma a matsayin ɗansa ba zan yi abin da ya wuce hankali wanda za a ringa la'anta ta ko a ringa ambatansa ana ɓata shi ba, saboda ya haife ni. Saboda haka a cikin harkokin fim bana yadda in zaƙe in yi abin da za a ringa zagi na. Har yanzu ma da nake magana da kai, nakan yi ƙoƙari in tsaya iya inda Allah ya tsaida ni. Ba za ka iya ƙure samu ba a rayuwa, kuma abin da Allah ya tsaga wa kowa, duk inda ka kai da wayo, iya wannan za ka samu. To don haka ni ban samu wani ƙalubale da yawa ba, kuma ni bana jin kunya duk inda ka gani ka ce ni ɗan fim ne. Saboda ba za ka ce ni ne nake yin abu kaza na baɗala a cikin fim ba, bana yadda. To shi yasa ban samu ƙalubale ba kamar yadda wasunmu suke samun ƙalubale. Idan ba harkar fim ce ta kama ba, ko wata harka ta 'yan uwantaka, an yi mutuwa ko an yi haihuwa ko ɗaurin aure ko wani taro irin namu an gayyace ni, yanzu ba na jin ma akwai wani waje da 'yan fim za su riƙa taruwa a gansu su ne 'yan fim kamar da. To saboda haka ni ba na shiga ciki sai a iya inda aka neme ni. Abin da na ga ana yi ni bai dace da ra'ayina ba. Ku ringa la'antar juna ko ku ringa ɗora hotuna na baɗala wanda musulmi bai kamata ya yi wa'annan abubuwan ba. Ban taɓa yi ba, saboda ai kowane mutum yana taka rawa ne gwargwadon yadda yake. Ni irin rawar da nake takawa ba na da na sani dan ban yi abin da zai cuci mutane ba. Ni alfahari ma nake, saboda na yi ƙoƙari ɗan abin da na sani na ilmantar da al'umma ba za ta ƙirgu ba. Na yi fina-finan da wasu ma ban san sunansu ba, ba zan iya tunawa ba. Amma dai a cikin fim, wanda fim ɗin da aka fi sani na da shi shine Hali. Akwai wani fim na wani kamfani wai shi da Rarrafe Enterprises, Hali kashi na ɗaya da na biyu. Wanda ya yi fim ɗin, ina tsammanin Musa na Malam Ƙato ne.